Sauti na shida, bayani kan rayuwar al'umma da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Mun fara ba da misali da yadda musulunci ke warware abubuwa na rayuwar al'umma da isuwa da nuni kawai kan bayanin gurguzu da jari hujja. Wanda muka ce bayanin su yana buƙatar tsawaitawa sosai. Amma addini shine fagen da muke so mu faɗaɗa, kuma wayancan fagage in Allah ya so a cikin karatun Hausa da za mu yi ko ta hanyar Telegram ko ta hanyar halartar mutane da ma wanda muke yanzu Asabar da Lahadi, a ciki muna taɓo abin da ya shafi musamman communism a basin ilmin ma'arifa. Mun fara ba da misali da ma'aikata da sallah, wanda yake muka ce ɗaya ne daga cikin misalsali masu yawa. Addini sahihi ya zo da warwara ga dukkan matsalolin rayuwar zamantakewar ɗan adam. Ya ƙarfafa baɗini da zahirin rayuwar mutum, ya kalle su gaba ɗaya, ya warware matsalarsu. A cikin abin da ya kalla na baɗini, ta nan sai ya gyara zahiri. Domin idan mutum ya zama salihi, ya zamanto mai halaye nagari, ya kasance mai tsoron Allah, ya kasance mai jinƙan ɗan adam da Kur'ani da sunnan manzon Allah da Ahlul Bait da kuma hankali suka zo da su, za mu ga al'umma ta zamanto gyararriya, salih al'umma. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Qur'ani ya ƙarfafar ayyuka nagari, mutum ya zama salihi, namiji ne ko mace. Wannan aya da makaranta Suratu Gafir aya ta 40, haka ma Suratu Fussilat aya ta 46 ita ma ta zo da shigen koyarwa irin wannan aya. Suratul Zilzala aya ta 6 zuwa 8 yana cewa yau mai yasdurun nasu ashtatan liyarau a'malahum. Za ta tashi mutane za su zo daban-daban su ga ayyukansu ranar lahira. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sannan kuma ya nuna waɗanda suka sadaukar da kai suna nan ana arzuta su jin Ubangiji a cikin Suratu Al-Imran aya ta 169. Sannan Qur'ani da koyarwar manzon Allah sun nuna mana cewa addinin nan fitra ce. Addini fitra ce, cewa Allah ya halicci mutane akan sanyin alheri. Ya halicci kowa a cikin wannan al'umma ɗin akan sanyin daidai. Sai dai mummunar tarbiyya da mutum ke fuskanta a cikin al'umma ɗin ce take lalata masa tarbiyya, sai ya kauce daga tafarkin daidai. A cikin Suratul Rum aya ta 30 ya nuna cewa faqim wajhaka lid-din hanifan fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna aksara an-nasi la ya'lamun. Kuma wannan addinin da aka ɗora mutane aka yi shine addinin fitra, shine tauhidi, kaɗai ta Ubangiji, miƙa Ubangiji rububiyya, cewa shi kaɗai ne rabbu. Don haka da ni da abin da ya bani duk aikinsa ne, umarninsa ne. Don haka ba zan yi wani abu ba sai abin da ya ce. Ni ne zan ba da zakka, ni ne zan ba da humsi, ni ne zan ba da sadaka, ni zan yi kan alheri, zan kyautata mutane, ni ne zan sanya soyayya cikin mutane, ni ne wanda zai nisanci girman kai, ya nisanci hassada, ya nisanci mugunta, ya nisanci keta, ya nisanci nufin sharri ga kowane mutum. Ni ne wanda zai kaskantar da kai, ni ne wanda zai kyauta, ni ne wanda zai baiwa, ni ne wanda zan kashe yunwar wancan talaka, in tufatar da wancan matsaraici, in kashe kuɗin makaranta ga ɗan wancan talaka marasi. Musulunci abin da yake cewa kin. Don haka sanin matsala da ƙarfin ikon warware ta bai wadatu ba kawai ya iya warware matsala har sai an samu ruhi Wanda yake tsarkakakke, wanda tabbas ya fahimci alaƙarsa da mahaliccinsa, rabbinsa, alaƙa ce wacce take ta Ubangiji da bawansa. Sannan ne zai samu ƙarfin motsawa domin yin ayyuka irin wannan. Na'am, ana iya samun wanda za mu ci ya bi formular capitalism kuma ya ci nasara wajen ayyukan jin ƙai. Kada a ce ana kore gaba ɗayan hanyoyi. Wannan hanya ce da za ta taimaka wajen ayyukan jin ƙai, saboda idan ya sa hankali ya aiwatar da ita a hankalce, to ba zai zo da waccan matsalolin da muka ce zai haifar wa mutane ba, sakamakon kawai maslahar sai jefa mutum 100 cikin maslaha, cikin matsala mummuna. Zai ba hanyar hankali wajen warware matsalarsu. Wannan yana da kyau. Kada mu ɗauka cewa dole sai ta hanyar wahayi ne gaba ɗaya. Hanyar hankali ma tana aiki sosai. Hasali ma wahayin ya zo don ya ƙarfafi hankali. Innama bu'istu li'utimmima makarimal akhlaq. Ai an aiko ne kawai don in kammala, in cika wayannan kyawun halaye. Kyawun halaye wani abu ne wanda yake hankali yana idrakin su, yana fahimtar su, kuma da su za a taka ayyukan alheri. Muntaha akwai abubuwa wanda suke ƙari akan wannan, wanda musulunci ya zo da su, wanda yake ya kammala su, sai suka tashi mafi ƙayatarwa, mafi kyautatawa, mafi kyau sosai. Da wannan ne musulunci yewa duk wani tsari zarra, da wannan ne yewa capitalism zarra. Har ila yau muna maimaitawa, tsarin capitalism bai iya warware matsalar ɗan adam ba. Muƙaddara a wani ɓangare ya warware matsalar mutum ta zahiri, amma ya bar mutum cikin matsalar baɗini. Da wannan ne za mu ga mutum miliyoniya ne ya rataye kansa, ko kuma mu ga mutum saboda tsananin talauci ya rataye kansa, saboda me? Ruhinsa bai ƙoshi ba, ruhunsa yana cikin yunwar abincinsa, bai samu shirya daga Ubangiji ba, sai ya kume, sai ya daskare, sai ya bushe, sai ka ga mutum ya kashe kansa. Wannan ne ya sa mutum zai iya ganin a cikin al'umma wacce take mai kaiwa matuƙar gaske da zurfi wajen jari hujja, tana cikin arziki, amma kullum ji kake wani ya ɗau bindiga ya harba mutane, kullum ji kake wani ya kashe mutane. Tare da cewa mutum sai duba a zahiri rayuwa ta yi kyau, amma baɗini yana cikin matsala. Don haka ko anan kawai musulunci ya yi zarra. Akhlaq ɗin da musulunci ya zo da shi ya yi fintinkau akan akhlaq ɗin ra'asumali, wanda yake akhlaq ne maddi, yayin da musulunci akhlaq ɗinsa maddi ne kuma ruhi. Maslahar da musulunci zo da shi maslaha ce ijtima'i da ta yi galaba an kan maslaha ta keɓantacciya, yayin da capitalism, jari hujja, ya zo da galaban maslaha khas akan maslaha al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.